أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. ‘Yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna tattare da wani raddi mai zafi zuwa ga wannan mutumin wanda ya fito ya magana da cewa shi ne shugaban majalisar malamai ko ƙungiyar malamai ta ƙasa, wato the Nigerian Council of Ulama, wanda ya fito ya ba wa Abdul kariya, yana mai nema mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya buɗe wa Abdul Jabbar cibiyoyinsa na batanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A inda a jiya mun kawo muku martanin da babban malami a Sheikh Musa Yusuf Asad Sunna a yayi wa wannan mutum. To yau kuma muna tattare da raddin wani babban malami kuma ma daga can jihar Bauchi, wato Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, wanda ya yi fata-fata da wannan mutum, ya bayyana cewa kawai makaryaci ne. Sannan ita kanta ƙungiyar Council of Ulama ɗin da ake da'awa, wato naɗaɗɗiyar ƙungiya ce, ba sa ta aka yi ba, ƙungiya ce da ta naɗa kanta, ta jagorantar da kanta ba tare da gwamnati ta naɗa ta ba ko al'ummar musulmi sun tsaye da ita ba. A inda malamin ya bayyana cewa yanci cuwa-cuwa ne, yanci da addini ne, yan maula ne suna naɗa kansu da sunan wata ƙungiya don su riƙa bin wato ofis ofis na 'yan siyasa suna samun namiya.
Wani makaryaci ne, jahili kuma ɗirgegge. Ya haɗa siffofi guda uku ɗin nan: makaryaci ne, jahili ne, ɗibgagge ne. Kuma kowane zan ba da dalili akan wannan kowace siffa da yake da ita. Wannan jahili ya fito ya yi magana ne a social media. In ba dan ya yi magana a social media ba, ni sama da shekara 20 na jefa shi a kwandon shara. Ba na magana a kansa, na san hayaniya yake yi, ba ma wanda ya san shi, ba ma wanda ya damu da yake yi ba, ba a kidan ya daga cikin sahun malamai ma, saboda Allah ya rufe shi. Ya yi ta ƙoƙarin ya fito cikin sahun malamai, amma ko mata ba saka cikin sahun malamai, mata ma dariya suke masa in aka sa karatunsa a NTA da mata ma dariya suke masa. Sunansa an malikun, an ne ba ka ba an harbu jarrin ba. To in ya zo karanta Buhari ya ce an malikun ko muwat an malikun, kaji an ba amma malikun, an malikun. Mata ma aka suka saka masa an malikun. To shi ne fito yi wannan magana. Daga cikin karyar samara mu zo inda yake cewa wai an bashi shahada akan karatun Sahih Buhari saboda ya iya. Kowa ya bashi oho, amma bai faɗi wanda ya bashi ba, saboda shi kwangi ne. Bai faɗi waye bashi ba, wace jami'a ta bashi akan karatun Sahih Buhari, wanda bakin ma bai iya karanta shi ba, shine wa an bashi shahada. Har ya fito yana iya fitowa fili ya faɗi wannan a cikin satin da bai ke wannan magana. To yanzu kafin mu je wani, bari mu je maganganun sa. A ya ce shine shugaban majalisar malamai ta jihar Kano a shekarun baya da suka wuce. Shi fa nan Bauchi yake, amma ce shine shugaban majalisar malamai ta jihar Kano. To na yi tambaya wa mutanen Kano da yawa wanda muke abin da su suka ce su ba su taɓa sanin wannan lokacin ba. Da aka tsallaka duk malaman Kano, aka zo Bauchi, aka ɗauke shi a matsayin majalisar malamai ta Kano. Su ma sun ce ba san wannan lokacin ba. Ya tabbata kenan makareci ne? Ko ba makareci ba ne? Allah ya sauwaka. A sannan ya ce shi ne mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, a wadda shugabanta shine Abubakar Tureta, ya kuma ya mutu, amma shi yana magana ne a madadinsa, domin tun da ya mutu ba a zaɓi kowa ba. Eh, mun ji an yi wannan majalisa ɗin, amma wannan majalisa waye zaɓe ta? Na taɓa jinta, waye zaɓe ta? Waye yi ta? Kuma an ce malamai na ƙasa, wani malamai suka da suka zaɓe ta? Muna son ka ba mu amsa, wani malamai ne? Kawai wasu kattin banza, kattin banza su shiga ɗaki su naɗa kansu, su fito su ce wasu ne wani na ƙasa. Haka ba ƙungiyoyi suke yi. Eh, kun sa abin da yasa ƙungiyoyi suke yin haka? Wannan ƙungiyar aka kafa ta, Da ita za a je a ga gwamna, a yi kwaram. Da ita za a je wajen sarakuna, da ita za a je wajen shugaban ƙasa, da ita za a fita waje ma neman kuɗi. Sai za kawai suka cin banza zai shiga ɗaki, su je wani falo, su je wani farfajiya, su je wani ofis kawai su naɗa kansu, sai su ne na ƙasa. Su je corporate affairs, a yi incorporating ɗinta, shi kenan su zama na ƙasa. Ko da jihar da suka je suka yi wannan mitin, malaman jihar ma ba su sani ba, su yadda ba, haka da su yi. To ita wannan ma kansulan ulama da suka sama kansu, wallahi tallahi su suka naɗa kansu. Majority kai, ga ma wani abun tambaya. Ai akwai wata kansulan ulama ɗin ma wadda Sheikh Abin Sharif Saleh yake shugabanta. To da ita da wannan wacce ce ɗaya? Da ta su waɗannan ɗin, ta su Abubakar Tureta, da ta su Sharif Saleh, wacce ce? Kowa kuma na yadda cewa ita ce ta majalisar malamai ta ƙasa, kowa na ƙasa ne. Kamar yadda a ƙasar nan mun sani akwai lokacin aka ce aka yi Supreme Council of Shari'a, ko ba yi ba? Wanda ‘yan boko ne suka haɗu, su Baba Ahmad, su Dr. Ɗan Datti, suka jawo Malam Jafar a ciki. Ni ma kaina sun jawo ni a nan. Na je mitin sau biyu a Kaduna, sai na ga duk ‘yan boko suka mamaye ta. Na ce, to waɗannan jahilai su ma ana buƙatar a karantar su, kuma su ne council na shari'a. Su kansu ba san shari'a ba, kuma su ne wai Supreme Council of Shari'a of Nigeria. Ai tun lokacin ban sake komawa ba. Amma an yi mitin da ni sau biyu Arewa House. To ai wannan shegiyar ɗari ne. Na bar ƙungiya a Bauchi kenan, na za sake shiga ƙungiyar jahilai kuma. Suna idda su na ƙasa ne ma, Supreme ne ma. Supreme ne ma. Suka ja Malam Jafar a ciki, amma Albani har ya mutu bai taɓa zuwa mitin ɗinsu ba, bai taɓa yadda da su ba. Wallahi haka mutane suke. Idan suna neman shahara, ɗaukaka, sai su kafa ƙungiya. Da wannan ƙungiya za su je wajen shugaban ƙasa, da ita za su je wajen gwamnoni, da ita za su je wajen sarakuna, da ita za su je wajen 'yan kasuwa, da ita za su fita waje ma kwaram da ita. Kawai sai gani mutum ce na ƙasa, ba ma na jiha ba. To shine wannan ɗibgaggen yake cewa wai shine mataimakin, kasan ya ta gwada kansa ne, shine mataimakin shugaban Council of Ulama na ƙasa. To tunda shugabanta ya mutu, yanzu yana magana ne a madadinsa. Saboda haka ne yana kira da Ganduje, gwamnan Kano, cewa ya buɗe ma Abdul Jabbar masallacinsa, a bar shi ci gaba da karantarwansa, ya ci gaba da harkokin addininsa, kar ya ji maganan waɗannan malamai azzalumai masu hasada, suna hasada ne ma Abdul Jabbar, yasa suka haɗa baki suka yi wannan. Yace kai bai ma yadda waɗannan malamai ma malaman Kano ba ne. To ga tambaya, ba malaman Kano ba, malaman ina ne? Eh, ka ba mu amsa. Ka ce kai baka yadda ba malaman Kano ba ne, malaman ina ne? Eh, ka gaya mana mana. Ya an Maliku. Ka gaya mana malaman ina ne? Ka gaya mana. Da ɓangaren ɗariƙa ɗin, da ɓangaren izala ɗin, da ɓangaren sufayen ko ƙadiriyan ko tijaniyan, ka ce waɗanda suka yi cama Abdul Jabbar kai baka yadda malaman Kano ba ne. To wansa Qaribullah, wan Abdul Jabbar shi ma ba ɗan Kano ba ne? Abdul Jabbar da ya zama ɗan Kano, Qaribullah ubansu ɗaya. Abdul Jabbar ya zama ɗan Kano, Qaribullah bai zama ɗan Kano ba? Ka duba son zuciya. Ko kanin Dr. Sani Rijiyar Lemo shine bai zama ɗan Kano ba? Da wani ka fito gidan Shehu Mai Hula da don sauran duk su ba 'yan Kano ba ne? Kuma ma in ba ɗibgegge ba, in ana maganan addini akwai maganan ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza. Ko shi bai da cewa malaman Kano ba ne. Wato sojojin haya ne ko? Makareci bai ji daɗi ba, mara kunya bai ji daɗi ba. Wallahi kuma duk son zuciya jawo haka. Allah son zuciya. Daga inda mutum ya zama yana son zuciya, wallahi a maganganu sai ka samu tuƙa da warwara da kuma ƙarerayi. Kenan haya aka ɗauko su ko? Baka yadda malaman Kano ba ne ba ko? Su Daurawa duk ba malaman, duk ba 'yan Kano ba ne. Ko? Duk ba 'yan Kano ba ne. Su Alkasun Hoto duk ba 'yan Kano ba ne ko? Ka Allah ya sauwaka. To da kace a buɗe masa masallacinsa, cewa hasada ake masa, abubuwan da ake masa ƙarya ne, wannan ya nuna baka tsoron Allah.
Ya nuna baka tsoron Allah. Wato duk cin mutuncin da yau manzon Allah kai ba ruwanka, saboda kai almajirinsa ne. Ka san almajirin Abdul Jabbar ne, almajirin Abdul Jabbar ne. Masallacin sa ma abin da aka rubuta Ashabul Kahfi. Sai za Abdul Jabbar ma da zai tafi Iran ma da shi suka tafi, zai tafi masa ma da shi suka tafi, almajirinsa ne, saboda yana ci a jikinsa. Saboda an yana ga ƙofar za su toshe, saboda ya san idan aka rufe masallacin Abdul Jabbar a Kano, nan Bauchi ma za a ci a rufe. Ai abin da yake tsoro kenan. Sai ya fito yayi magana wai a madadin abin da ma ka rubuta a headline din, akwai wani mulhidi zindiki wai sunan su Fuadu Omar, wanda yake dan Ghana ne, yana America, yana da wani peji, shine fito yake cewa ba wannan budala ya fito yake cewa headline din ma, majalisar malamai ta ƙasa ta Najeriya ta yi kira ga Ganduje maza maza ya buɗe masallacin Abdul Jabbar. Kuma wani jahilin ne fa yi magana wai sunan majalisar malamai na ƙasa. Kuma kai a ɗauka ma wani lalataccen majalisar ne, da wa kai mitin cikin su, da wa kai mitin? Irga mana malamai da kuka zauna da su. Idan kai malamin almajirin Abdul Jabbar ne, su ma almajirin Abdul Jabbar ne sauran, da wa kai mitin din? Kai kadai ne kawai shine zai ta wannan ƙungiyar ta ku, kai kadai ba kuwa sai ita. Ai ya kamata da ƙungiyar ma da tana exist, ya kamata kore ka, ta san kai dan iska ne, kana magana da yawunta a ƙarya kuma a kare ainihin abincinka, ya kamata kore ka. Ba mitin ba komai, ka fito kai address da yan jarida na duniya ka ce wai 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 a buɗe Abdul Jabbar masallaci, kana magana da yayin wannan ƙungiya. In kai almajirin Abdul Jabbar ne, in kai muridinsa ne, sauran yan ƙungiya balle ƙungiya ma ba ta wani existing. Ai akwai lokacin da a nan Bauchi shekara 20 da ya wuce ana mun tambayoyi a karantarwa na, ina ba da fatawa, sai ya fito yake cewa wai kada a sake bari a ba da wata fatawa sai in a ƙarƙashin wannan ƙungiyar tasu na Kafsu da Ulama. Nace kaiwa kuma dan iska, kaiwa wasan da wannan ƙungiyar ta kuma da kwana ba da fatawa, wai duk wata fatawa ta zo wai a miƙa musu, su ne malamai. Kattin iska kawai, iska ku naɗa kanku kawai, ku naɗa kanku ku za manta takunkumi. Ai lokacin da ya banza da sunan musu kaca kaca, bai sake magana ba. To kaga yanzu kuma inda ya fito, duk cin mutuncin da Abdul Jabbar yayi wa manzon Allah ba ruwansa, yana kira a buɗe masa masallacinsa, a bar shi ci gaba da karantarwa, waɗannan malamai hasada suke masa kaza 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 kaza. Sai da ma dinga gwada kansa, ba shine gwada kansa ba, yana cewa wai shine shugaban malamai a lokacin da nan Bauchi tana haɗe da Gombe, sun shine shugaban majalisar malamai ta Kano. Ya sake faɗan matsayinsa a kansul ulama na ƙasa ma shine mataimakinsa, to mataimakinta ya mutu shine Abubakar Tureta. Shin Abubakar Tureta shi kansa a bundun-bundunsa ya mutu? Me bundun-bundun? Yau yana izala, gobe yana shi'a, gobe yana izala. Har ma akwai lokacin suka je Iran, ya dawo shi da Abubakar Jibril ya ce ya bar shi'a, ko ba ka ba ne? Daga baya sake ko ba ƙarƙashin El-Zakzaky, ko ba shi ba ne? Abubakar Tureta har ya mutu a dirgen sa ya mutu, bai ma san inda yake tsaye ba. Akai a shi'a ma ya tafi, ko ba shi'a ba ne? Dan shi'a ne. Kuma ta inda suka haɗu da shi wani dibgaggen na Bauchi kenan, wannan goyon bayan shi'an da suke. To yanzu ma ka ji wani ɗibganci, barin gaya muku, ba na ce muku ɗibgagge ba ne? To burkuji ya ce shi ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne, har ma ya ce ya karɓa a wajen Shehu Ɗahiru Bauchi, ya karɓa a wajen Ibrahim Inyas, ya karɓa a wajen Ibrahim Sale, ya dinga faɗan wuraren karɓan ɗariƙa, ya karɓa wurin wani ya karɓa. Oh, ɗariƙan karɓanta ake sake karɓanta, wato ana jaddada ta kenan ko? Shi da kansa ba, wai ya ce ya je Masar ma ya karɓi ɗariƙa. A'a. Kenan shehunan naka wancan da suka baka ɗariƙan bayarwan bai yi ba. Kaga ɗibgegge ko? Kaga ɗibgegge ko? Kaga ɗibgegge. Kuma ma, to mun ji, ka ce kai ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne, amma sabu kuma ka ce ɗan Malikiya ne, to kafin mu zo Malikiya ɗin mu zo mu tsaga Tijjaniya. Abdul Jabbar ya kutuntuma mu uban Inyas ashar. Kun ji ko ba ku ji ba? Gashi a wurina. Ko ba ka ba ne? To tunda ya kutuntuma mu uban Inyas ashar, kuma ka ce kana Tijjaniya, kuma Tijjaniya kololuwanta ana ganin mujaddadinta da komai a karnin da ake ciki shine wane ne? Inyas. To ya kai mutumin da ya kutuntuma ma uban ɗariƙan ka ashar, kuma kace kana wannan ɗariƙan, kuma kuna tare da Abdul Jabbar a lokaci guda. Akwai hankali? Ai yan Tijjaniyan na haƙiƙa ɗin waɗanda suka ji zagin da Abdul Jabbar ya yi wa Inyas, su ma yadda suka kutuntuma ma Abdul Jabbar ashar, suka ce ba su tare da shi. To amma ya aka yi da kai in ba kai zindiki ba, in ba ɗingegge ba, wanda ya kutuntuma ma uban ɗariƙan ka ashar har uwarsa ya zaga, kuma kace har yanzu kace kana cikin wannan ɗariƙan kana tare da shi, kuma a lokaci guda kana tare da Abdul Jabbar. Gaba mu amsa ɗibgegge wanda bai san inda ya sa gaba ba, ka ba mu amsa. Ko uban ka ya zaga da kace kana tare da shi, balle kuma in ya ne ma a wurin kuma ya kusan zama Allah. Sai wani ya zo ya zagi uban Allahnku, Kuma kace kana tare da shi, kuma kana yadda ai wannan ɗariƙar kake, kuma kana tare da mai zaginta Abdul Jabbar. Ha, ni na kasa gane wannan ɗibganci da hauka da rashin kan gado. Ka ce kai dan malikiya ne, to Abdul Jabbar bai ganin mutuncin su Imamu Malik, wanda bai ga mutuncin manzo Allah bai ga mutuncin su Imamu Malik. Shi Abdul Jabbar masabarsa shi'a ce, Ja'fariya ce. To kai ka ce kai dan malikiya ne, Abdul Jabbar ba ce shi dan malikiya ne, kuma ka ce kuma shi kake bi, kuma kana ce a buɗe masa masallacin sa. Wallahi ina da tambayoyi da yawa da masa, gani gashi bai sai ba da amsa ba, saboda na san mahaukaci ne, ko bai karatu ba, a ɗirginsa kawai yake. In kai muridin Abdul Jabbar ne, in kai almajirin Abdul Jabbar ne, to sauran yan ɗari kuna ku su ma haka ne. In ce yanzu yan ɗari kuna ku su suka fito suka yi ca suke mai da radio Abdul Jabbar ɗin da na Bauchi da na Kano, to me tsakaninku da su? Gaya mana, gaya mana. Kai ka ce baka shi'a, Abdul Jabbar ɗan shi'a ne, to ya ka yaka. Kai ka ce ɗan Tijjaniya ne, Abdul Jabbar ba ɗan Tijjaniya ba ne, zagin ta ma yake yi. To ina gwado? Ka ce kai ɗan malikiya ne, Abdul Jabbar ba ɗan malikiya ba ne, sukanta ma yake yi. A'a, a'a, wallahi duk wanda aqidarsa ta lalace da ka samu mutazabzib, mutazabzib, da ka samu bai da kan gado. Wallahi da ka samu bai da kan gado ko a maganarsa. To yanzu da kake kira a buɗe masa masallacinsa, a bashi ci gaba da karantarwa, wato zagin da yau manzon Allah ya tafi a banza kenan ko cin mutunci da yau manzon Allah ya tafi a banza. Kuma ma ai ka kare ta kanka, kai kace an baka shahada akan karatun Sahihul Buhari ka iya. To me za a cikin karantarwa da kake duk irin wani abin da Jabbar Abdul Jabbar ya faɗa kai baka faɗe su ba? Tunda Buharin ne kuma a ciki ne, kai baka gan su ba ne? Eh, ka ba mu amsa. Ai ka ce wai saboda ƙwarewanka an baka shahada akan karatun Sahih Buhari, to me yasa a cikin Sahih Buharinka ba mu ji ka kira manzo Allah bunsuru ba, baka kira shi taure ba, baka kira shi dan luwaɗi ba, baka kira shi mai fyaɗe ba? Kenan wannan shahada da aka baka, an baka shahadatu zuri ne ko baka iya ba? Eh, baka iya ba. Sai radda tuna ka kira manzo Allah bunsuru, ka kira shi taure, ka kira shi mai fyaɗe, yawwa, to yanzu kan karatu ya zauna, ka tabbata cikakken almajirin Abdul Jabbar, sai mu ma mu baka shahada, sai mu ma mu kira ka mu baka shahada. Amma in dai baka yi haka ba, ka tabbata makaryaci ɗibgegge kuma ɗan iska mara tsoron Allah, ɗibgegge ɗan iska mara tsoron Allah, mai kare ƙarya, wanda mutuncin manzon Allah bai dame shi ba, abin da ya sa a cikinsa shi ne ya dame shi, abin da ya sa a bakinsa shi ne ya dame shi. Kuma wallahi insha Allah ba za ka gama lafiya ba. Allah ba yanzu ba Allah ya rufe shi, wa ke jinsa? Ba mai jinsa, ba ma wanda ya san tsiyar da yake yi ma. Ni ma garin leke-leke ne ma na leko maganar na jita, na yi tir da abin da na ji wallahi. Allah ya rufe shi, ko a nan Baucin a rufe yake. Mata ma Allah wadai suke da shi, saboda Buharin da yake karantarwa tsalle-tsalle ne, bakin ma ba iya karanta daidai wallahi, bakin ma. Kuma ba abin da yake zuwa transliteration ne, translation yake ɗauka da turanci yake zuwa yake ta yake a caban sa ciki, ko ba shi ba ne ba, muna jin fasarar da yake ba a caban da kake yi, mun san translation da kake ɗaukowa ba na ilimi ba ne, amma da ke kai makareci ne, wai an baka shahada. To amma shahada da aka baka, ba gaya mana wace ƙasa ta baka, wace jami'a ta baka, wani mutane suka baka, wani rana suka baka, kuma da suka baka na Hausa, masu jin Hausa ne ko masu jin Turanci ne suka baka? Ka ba mu amsa. Su suka baka shahadar nan? Baka faɗi waɗanda suka baka ba, baka faɗi rana ba, baka faɗi guri ba, baka faɗi kuma akan me a Buharin aka baka shahadarsa ba. Iya fassara, iya karanta shi, bakin da baka iya karanta ba, don ba wanda ya san nahu da ce an malikun, ba wanda ya iya karanta ce an malikun. Aka haka aka baka? In haka ne wanda suka baka, to dabbobi ne, ba mutane ba ne. Yawwa, don muka kira su jahilai ma kamar mun ɗaukaka su ne kawai dabbobi. Don wanda zai ce an malikun kuma ka ɗauki shahada ka bashi. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Saboda hakan nan na ji maganganun da yi da yawa, yawwa, na ji maganganun da yi da yawa kai, wanda yake ƙoƙarin fito da kansa da nuna kansa. Don haka nan maganarsa da yi don ta karɓu, sai sa wannan ɗibgegge Zindiki Fuad Umar ɗan Ghana ɗin ya dinga gwada shi, ya dinga gwada shi, ai hasada ake masa, makiyansa ne suka fito suka haɗa kayi, sun ga lokaci yayi, to yanzu ga wani babban malami a Najeriya fitacce ɗan Tijjaniya, shi ma ɗan Tijjaniya ne, kuma a Tijjaniya ma yana cikin manya-manyan malamanta na ƙasa, kuma shi kama shine shugaban malamai ma na ƙasa, ya fito ya yi kira da gwamnatin Kano maza maza ta buɗe masallacin Abdul Jabbar, an zalunce shi, an masa makirci, an yi masa kaza, an masa kaza, an masa kaza. Sai ya sako muryarsa. Sai ya sako muryarsa. Ina ji sai na ce, da farko yana kashi da kaje ta, shin wannan kan wane ne kan na Baucin nan? Da na saki kuna yana ji na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce yanzu wannan ne shine dan Tijaniya na cikin malamanta, manyan manyan malamanta, shine shugaban malamai na kasa, wai shugaban malamai na ƙungiyar malamai ta kasa ta wace ɓangare? Ta ɓangaren Sharif Saleh ko ta wace ce? Ko ta Supreme Council of Ulama? Ban gane ba. Ban gane ba. Wallahi sai na ji a shi wannan namu na Bauchi ne, an malikun ne. Nace an malikun ne. Nace matsiyaci ya canja kama ne. Wai an shi ne shugaban malamai na kasa din. A'udhu billahi. Subhanallahi. A zagi manzon Allah, a ci mutuncin matan gidansa, kuma duk wannan bai dame ka ba don ta kalidanci, don kai almajirin Abdul Jabbar ne, wai ka ce wai abin shi ke da magana ta riga ta wuce. Kai, kun ji wannan abin da ya faɗa ma? Amma ni na wakilci malaman Kano, na wakilci duk wani Ahlus sunna akan maganar da ya faɗa. In abin da ya faɗa ba daidai ba ne ko daidai ne, tsakanin ni da shi Allah tsine mai ƙarya. Ku ce amin. Allah ya la'ani mai ƙarya. Kun san maganar da ya faɗa? Ya ce wannan muƙabala da aka dakatar da ita, su waɗannan malaman ne suka yi kutun suka ce a dakatar da ita, aka dakatar da ita. Ka ji abin da ya faɗa. Saboda kira ana tsoron Abdul Jabbar ko? Saboda ana tsoron Abdul Jabbar ko? Abdul Jabbar ni kadai na kore shi a Bauchi. Kai kaga kujeran da muka saka na sai live ya ki zuwa. Amma yanzu ka zo ka ce wai malaman da suke kalubalantar Abdul Jabbar su ne suka je kotu suka yi kutun kutun ko ta ba da oda a hana muƙabala. Allah ya tsine mai ƙarya. Allah ya la'ani mai ƙarya. Ku ce amin mana da ƙarfi. Haba malam. Wala kai faɗa. Wai wannan malaman su ne. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wato mutum bai da kunya sai abin da ya ga dama. In mutum bai da kunya sai ya faɗi abin da ya ga dama. Ka manzo Allah ya gaskiya. Idza lam tastahi fasana ma shi ita. Allah wannan shine ita, wannan ita ce matsala. Mu da muke neman ruwa a jallo, ruwa a jallo, muna Allah Allah ranan nan ta zo a zauna da Abdul Jabbar, kuma mu ne za mu je kotu mu karɓo court order mu ce wai a dakatar da zaman, kuma har ka iya fitowa fili ka faɗi wannan. Wala idan aqida mutum ta lalace komai zai iya faɗa. Allah komai zai faɗa. Don aqida mutum ta lalace aka samu ba tsoron Allah, komai zai iya furta. Allah komai zai iya furta dan bai tsoron Allah. Tsoron wala tsoron Allah ita ce garkuwanka da ƙarya. In za ka yi ƙarya ka tuna in mutane ma ba su gane ba, Allah ya sani. In za ka faɗi abu ba daidai ba sai ka tuna cewa in mutane ma ba za su gano ba, Allah ya gano ka, sai ka bari. To amma aka cire mutum wannan garkuwa din, aka cire mutum wannan kariya din, aka cire mutum wannan immunity din, wallahi shikenan komai zai iya faɗa. Wallahi komai zai iya faɗa. Komai zai iya faɗa. To shikenan, ai yanzu sun bi ma suna ta farfaganda cewa yanzu kan tunda muƙabala babu ita, yanzu ya kamata a buɗe ma Jabbar masallacinsa, a ci gaba da karantarwansa, a liftin ɗin wannan ban ɗin a kansa, ya ci gaba da abubuwansa. Kuna ji abin zai tafi haka? Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan abu zai tafi haka kawai ba. Bi insha Allah ba zai tafi haka kawai ba. Ko dai ya yadda ayi muƙabala, ko dai ya yadda ayi muƙabala ya faɗi gaskiyansa, ko kuma gwamnatin Kano a ba ta shawara ta ci gaba da rufe masallacinsa. Shine zaman lafiya.
A yi muƙabala ko a yi tuhuman ko ma da mai aka ambata, ko kuma a ba wa gwamnatin shawara, Ganduje ji tsoron Allah, kar ya ba da fili ko fage wa mai cin mutuncin manzon Allah a garin Kano. Kada Kano ta zama santa ta bacin manzon Allah. Kada Kano ta zama santa na zagin manzon Allah, na ma zagin Allah kansa. Amma shi ma gwamnan yana so ya gama lafiya, shi kansa ma tukunna. Don duk wata dama a hannunsa take, shine responsibility, mas'uliya take kansa a jihar Kano. Shi yake da executive power a hannunsa. Wallahi in ya bar Abdul Jabbar ya ci gaba da gudanar da zagin manzon Allah, ba a yi muƙabala ba, ba a yi komai, aka buɗe masa masallaci, wallahi akwai musibiyar da za ta biyo baya. Billahi allazi, ina da imanin haka, akwai musibar. Dan irin wannan bai tafiya kawai. Zaman lafiya kawai. Abdul Jabbar ya fito ya kare abin da ya faɗa. A ji hujjojinsa da dalilinsa. Tare ce mu mun san bai da hujja, bai dalili. Ba da yi mai zagin manzo Allah samu wani dalili, babu shi. Amma yankan hujja majahilai, yankan hujja masu son zuciya kamar ƴan mai tsine da ƴan shi'a, don a yanke musu hanzari, shi yasa muke so a yi wannan mukabala. Amma mu mun tabbatar da Abdul Jabbar halakakke ne kuma halakarwa yake. Wallahi bana kwana da kokwanton wani. Abdul Jabbar halakakke ne kuma halakarwa yake koyarwa. Bana kokwanton wannan. Tun shekara 20 ya wuce ni na da wannan yaƙini. Ku ne yanzu lalala ku sani. Sai yasa na kalubalanci shi a wancan lokacin. Wallahi tun lokacin na san Abdul Jabbar bacacce ne, dalun ne, mudillun, bacacce ne mai batarwa, kuma haliku muhlikun, halakakke ne mai halakarwa. Wallahi shekara 20 na wuce tun da na fara jin maganganun sa abinci. Don in hadisi ya jawo sai ka jira fasahi da jahilci, in aya ya jawo ya fasara ta da jahilci da son zuciya, in ba halakakke ba zai wannan. Duk da haka bi tafsirin malamai ba za ka samu tafsiri irin nasa ba. In hadisi ne ba za ka fassara ina shi wannan dirgaggen na Baucin. Nace me yasa da ya fassaran Buharin yadda shi yayi ba? Ko taqiya yake yi? Eh, mai yawan shi'a ne na taqiya. Ya yarda abin da malamin sa Al-Jabbar yake faɗa haka ne, amma shi ba zai iya faɗa ba. Tunda yanzu ga malamin sa ya faɗa ya isar musu. Eh, haka ne mana, ya isar musu. Ya isar musu. Wai an yanke maganganunsa ne, an yanke maganganunsa ne aka ɗauko. An yanke maganganunsa aka ɗauko. Yanzu wanda ya zagi manzon Allah aka ji, ya kuma ce a cikin Buhari ne, sai aka ɗauko wannan magana sa aka yanko ta wanda ya ce an zagi manzon Allah, ya kuma ce cikin Buhari ne, aka duba Buharin ba samu ba, waye zagin? Yau da an yana nan cikin Buhari, sai ce shikenan ba shi ya zagin ba. Da yana cikin Buharin, to amma ba cikin Buharin, amma da ke ‘yan iska ne marasa tsoron Allah, har yanzu cewa suke wai an yanke maganarsa wai don hasada, don haɗa shi da gwamnati. Ya ba da reference, reference ɗin babu shi, kalmomin babu shi, amma har yanzu kuna nan kuna dogewa, kuna kare Abdul Jabbar, kun ki kare manzon Allah, kun ki kare manzon Allah, har yanzu ɗan iska kuke karewa, zindiki kuke karewa, kun ki kare manzon Allah. Maganan ya faɗa babu ita, an duba, an duba babu. Amma yanzu kuna cewa shari'a kai masa. Wai tun dama, wai har shi wannan, wai wannan zindiki mai Kibla FM ne yana cewa wai hatta kujeran da yake zama wata babban kujera ne, wai aka ganta ana jin haushi, wannan malaman suna su zauna kan wannan kujeran ne. Mutanen Ghana, ku yi haƙuri, mutanen Ghana kuka aiko wannan wawa wawa. Kibla ba a zuwan ta gaya, kuma shine fa gayan, iyakan gaya shine gaya ɗibgegge, bai san inda addini sa. Ina ji dan mai tsina ne ma fa, don ga baki da duk wani mai sukan hadisai kaga yana tare da shi, dan mai tsina ne, yana jin sa, dan mai tsina ne, dan mai tsina ne. Ko da yake masu buga masa waya ma suna saurara su ma wawayen mutane ne. Ai haba kama haba haba haba. Gashi zaka ga mutum yana ƙoƙarin fito da gaskiya sai ya katse shi ya ce wannan ka shigo gaya, ka shigo gaya, ya hana shi magana kuma su biye masa kuma sake bugawa. Ga babban gaya irin ka ɗibgegge baka san da ka sa gawa kana ce wani gaya. A kai da Allah wannan tasha da Allah ku daina sauraron ta, da Allah kar ku sake sauraron ta. Da Allah ka ku ƙyale shi, da Allah mahaukaci ne bai ma san me yake yi ba. Wato matsalan mutane yau, babban matsalan mutane shine ba su san Allah ba balle su bauta masa, ba su san sunnan ba balle su bita, ba su san gaskiyan ba balle su. Da yawan mutanen kana sauraron su, wallahi yanzu kana sauraron mutane da aka ce yanzu haka duniyar ta zama, jahilcin mutane ta kai ma ba sa iya bambance tsakanin gaskiya ma da ƙarya. Jahilcin mutane ta kai ma yau Mutum ba zai iya gane tsakanin gaskiya da ƙarya ba. Jahilcin mutane ya kai mutane ba su iya bambanci Allah da waninsa ba. Jahilcin mutane ya kai mu ba za su iya bambance sunnan manzo Allah da wacce ba sunna ba. Har wallahi majority idan mutane 100 sun yi magana, wala da kyar ka samu ɗaya shiryayye. Ɗaya da waya ka samu. Na ce lalle Allah yana da haƙuri, wallahi tallahi Allah yana da haƙurin, ba da ka ba da da an halakar da mu. Yanzu duniya na haka take tafiya, da 'yan jaridanmu, da 'yan kasuwanmu, da ma'aikatanmu, duk mutane a ɗirge, sai ka addini ma ba san shi ba, ana gabar suna yamma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan abu yana ban takaici, wallahi. Wallahi abun yana ban takaici ƙwarai ƙwarai da gaske. Shin rashin karatu ne? Rashin malaman sunna ne? Ni abun yana daure mun kai wannan. Sai za ka ga yau duk wani dan iska in ya taso ga yana da magoya baya, kowanne dan iska ya taso sai ga yana da magoya baya, akwai masu bin sa, kuma zai samu magoya baya, kuma za su iya yin fada ma a bayansa. Kowa ya taso, kullum man habba wa dabba. Har mutane ta ga ba su iya bambance tsakanin mai gaskiya da makaryaci, ko tsakanin magana ta gaskiya da ƙarya, mutane ba su iya bambance wannan tsakani da Allah. Har wani ya fitowa ya ce wai wa Abdul Jabbar wai malami ne na sunna, wai sunnan manzo Allah yake karewa, malamai suka taso suke masa hasada, wani ma na kiransa wai mujaddadi ne. Mujaddadi mai zagin manzon Allah ne mujaddadi, mai zagin manzon Allah, mai zagin Aisha, mai zagin Abu Huraira, mai zagin Anas, mai zagin sabon manzon Allah, kuma yau shine mujaddadi. Me ya jaddada? Ya jaddada iskanci ko? Ya jaddada ashararanci da ƴan uwansu suka wuce. Kuma sai ka suna cewa wai ai wai maganganu ne da yake faɗa na kare mutuncin manzon Allah, wanda idan makiya suka ɗauka za su cin mutuncin manzon da shi. Alhali ba maganganu fa a wajen makiyan yake ɗaukowa. Wallahi tallahi maganganu su yake ɗaukowa. Yake watsa wannan guba da a cikin musulmi. Wallahi maganganun makiyan manzon Allah yake ɗaukowa. Su yake ɗaukowa ya watsa ma al'ummar musulmi, amma wanda sunan kare manzon Allah, har a samu wani ɗan iska wai har ya bi wannan, wai har yana goya masa baya, har yana cewa an zalunce shi da aka rufe masa masallaci, an masa hasada, an masa kushe, an masa kaza, an masa kaza, an masa kaza. Za ku haɗu da Allah. Wallahi za ku haɗu da Allah. Yawa, daga radda ka mutu ka shiga kabari, za ka gaya musu. Za ka san ka goyi bayan ƙarya, za ka san ka gare maƙaryaci.